One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Rundunar Sojin Isra'ila tana bincike kan harin da Hezbollah ta kai mata. Rundunar Sojin Isra'ila ta ce tana gudanar da bincike kan yadda wani harin da ƙungiyar Hezbollah ta kai wani sansanin soji da ke arewacin ƙasar ya kashe sojoji mutum huɗu tare da raunata wasu mutane 60. Yana ɗaya daga cikin manyan hare-hare da aka kai Isra'ila tun ɓarkewar rikici tsakanin ɓangare biyu shekara guda da ta gabata. Hezbollah ta ce tana mayar da martani ne kan munanan hare-haren da Isra'ila take kaiwa kudancin Lebanon da kuma Beirut. A wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar ta yi barazanar ci gaba da kai hare-hare matuƙar Isra'ila ba ta daina kai hare-hare a Lebanon ba, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane fiye da 1000. Kar ku manta ku yi subscribing YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum. Mun gode.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.